Muna masu farin cikin gabatar muku da kashi na biyu daga cikin jerin darussanmu, shirye-shiryenmu na addinin Musulunci ƙarƙashin ilimin Alƙur'ani da tafsiri.
Salafiyya is the solution for mankind, following the righteous predecessors, walking in the way they knew. SITB.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ku yan masu kallo da sauraro, barka da zuwa SITV, Salafiya International TV, mafita ga ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farin cikin gabatar muku da kashi na biyu daga cikin jerin darussanmu, shirye-shiryenmu na addinin Musulunci ƙarƙashin ilimin Alƙur'ani da tafsiri. Muna fatan, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da al'ummar musulmai da waɗannan jerin shirye-shirye a ko'ina a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan kashi na biyu za mu yi magana akan menene tafsiri, me ake cewa tafsiri. Kalmar tafsiri kalma ce ta Larabci wanda a Larabci tana nufin yayewa, fito da abu fili, buɗe wani abu, alkashfu wal bayan wal idah shine ma'anar tafsiri. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Furqan, sura ta 25 aya 33, wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqq wa ahsana tafsira. Wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqq wa ahsana tafsira. Kun ji tafsira? To a nan yana nufin fito da abu fili, yayi abu. Wala ya'tunaka bi mathalin, ba za su taɓa zuwa maka da wani misali ba, illa ji'naka bil haqq, face mun zo maka da gaskiya, wa ahsana tafsira, da kuma bayani wanda yake mafi kyawu. A gurin malaman ulumul Qur'an ko malaman tafsiri, dan sun ce tafsiri suna nufin bayanin ma'anar zancen Allah Maɗaukakin Sarki. Bayanu ma'ani kalamillahi subhanahu wa ta'ala, bayanin zancen Allah, me ma'anar zancen da Allah ya. Idan misali na ce inna a'tainaka al-kautsar, to me ma'anar wannan zancen? Ma'anar da wannan zancen yake ya ƙunsa, to shi ake cewa tafsiri. To da haka.
A fast.